Tsoro ga kwaɗayi ga tsoro. Saboda haka in ka dadarce, me yasa kaga Abacha ya gagare su?
Amma ana tunanin kuma ana tunani kamar da yake shaci faɗi na juya cewa Eh, ana
So su suka kashe shi? To in su ne, ba ajalin shi ne zo ba?
Haka.
Ai kowa da ma da hanyar ajalin shi, amma dai komin ko banza dai Abacha ya tara ƙaramin gani ai. To saboda haka duk wannan harkar security da kaga ya gagara, akwai hannun Turawan nan a ciki.
Wato an gara ma za a iya daƙile shi.
Lokaci dai za a gida, amma idan da gaskiya ne ake so za a bi, amma ina gani isa hadili shi dai abin da Allah ya yi.
Allah shi.
Da duka kasan za a ce Almustafan a zo an tsaida shi ne zai zama shugaban kasa.
Misali.
Misali. To watakila muna sa tsammani za a samu canjin abubuwa, amma 'yan siyasa wanda su da yawansu, ban ce maka ba na ƙwarai ba, amma majoritin su ba wannan ne maganan su ba.
Jari hujja ne.
Kawai su tara abin duniya su ci gaba da mulkin ƙasa shine kawai. Ai in ka lura ma yanzu, kana gani yanzu ma gashi nan an je maganan wai takara, ka ji an ce dala naira miliyan 100 abin nan Form su wane ne da sauran, kuma delegate ɗin nan in an je irin kuɗin da ake kashewa, Allah kaɗai san adadin.
Form ba? Amma malam, kana ganin a Najeriyance akwai abin da ake ce mishi people's power, wato ƙarfi na iko na mutane. Yau da mutanen Najeriya gaba ɗaya sai Allah ya sa musu ruhi su ce kawai mu mutum da za mu fitar da shi, kana ganin zai yi tasiri ko da kuma su gwamnatin na American da na ma ne da kuma na Najeriya ba su zo ba, kana ganin wannan zai tasiri?
Good. Ka san taɓa bayani, an taɓa tambaya a BBC, duk duniya wata ƙasa ce mutanen ƙasan suka fi riko da addini?
Najeriya.
Aka ce Najeriya. Amsan da suka ba da kenan. Mu duk duniya wata ƙasa ce mutanen ƙasan ba su san yancin kansu ba?
Duk dai
The same kuma aka ce Najeriya. To mu talakan Najeriya har yanzu ba su waye ba ne, ba su san kuma yancin kansu ba.
To wani hanya za a bi a wayar musu da kai?
A irin bayanin da Almustapha yake yi yanzu, Babangida, Janar Babangida da ya zo ya mulki, na ce maka ya fi kowa sanin matsalan ƙasar nan. Da ya zo ya mulki, ita ƙasar nan, bari in gaya maka, gane akan jari hujja fa aka kafa ta. Duk wanda zai mulki ƙasar nan in bai ari wannan ba, ba zai ji daɗi har ka zai gama mulki a cikin wahala. Shi ne wahala, mutanen ƙasan masu wahala.
To dole sai ya tafi jari hujja.
Dole ne akan jari, saboda ke muna da arziki, kuma sannan a sa tsoron Allah. Baban gidan lokacin da yake mulki ba ya fi fitar da project abubuwa ba, aka ta samu ayyukoki. Abin da ya kamata kenan, ka gane? Sannan ita ko zamani da zamani ne, amma akwai salo da za a iya in an zo, ba dole sai ka je ka aikin ofis ba. Akwai hanyoyi na kamfanoni da za a buɗe da sauran hanyoyi wanda mutum zai iya samu harkar noma da su menene, a ba da ramcin kuɗaɗe a bankuna ta hanyoyi masu sauƙi wanda mutanen ƙasa za su kafu.
Magana nan naka ya tuna min da wani abu. Bari mu ɗauko jihar Kaduna. Lokacin da gwamnatin jihar Kaduna ta ƙara kuɗin makaranta, ga irin wahalar da ake ciki, wani abinci da zai ci ma bai iyawa da makamantan, sai aka zo ka ce an ƙara ainihin kuɗin makaranta, ɗalibai da yawa sun haƙura da karatu. Wannan me ke ganin da shekara 10 ko 20 zai iya jawo ma jihar Kaduna kuma Najeriya?
Ka san matsalar ne? Ai matsalar shi ne wato su shugabannin, bari maka misalin yadda za ka gane, duk wanda suke kan mukaman nan ba su san matsalan talaka ba. Ba su sani ba.
Kuma a cikin talakawan.
Eh, ka ce ni Albani ne na faɗa, Allah ba su sani ba. Bari maka misali. Yanzu idan kana kwance mutum bai da lafiya yana kwance a asibiti, sai an juya shi, sai an ɗaga shi. Wanda ke jinyan yana jin zafin ciwon a jikin shi? Ka ce min baya ji.
Bai ji.
Sai dai kawai ya tausaya mai. Wa ke jin zafin ciwo?
Shi mara lafiya.
Shi mara lafiya. To waɗanda suke kan wannan mukamai su ba su san matsalan talakan Najeriya ba, saboda kullum a cikin jin daɗi suke. Gida AC, mota AC, office AC, ka ci naman kaza, ka sha juice, shayi mai madara.
Amma
Wane ne? Ina zuwa dai. Ya za a yi kullum mu da muke tare da mutane muke cefane kullum, ka ganin nan da yawa in je cefane sai wani ya zo ya ce min don Allah in taimaka masa da loka ɗaya na gari, don Allah ka taimaka min da rabin mudun shinkafa. Wallahi wallahi ko kwanan nan ma sai da ya faru, kusan haka rayuwar take.
To amma da kake cewa wasu ba su sani ba, Na farko dai suna kallon talabijin, suna karanta jaridu, kuma suna sauraron rediyo, kuma suna jin talaka na kuka cewa wannan mulkin naku baya mana daɗi.
A'a. Amma na maka misali ne ce mutum kana jinyar mara lafiya, nishi yake, sai an ɗaga shi, an tasa, sai an juya shi. Kai da kake jin, kana jin ciwon a jikinka?
Sai dai in gani in tausaya mishi.
To saboda haka su ba su ji ne a jikinsu.
Kuma ba za su iya tausaya ba duk da suna gani.
To ba za su iya ba mana, tun da su suna jin ciwon ne a jikinsu. Su bari in gaya maka, shi kullum wanda ya riga ya samu abin duniya ko mulki, gani yake yadda yake rayuwa haka kuma kowa ya kamata shi ma ya rayuwa. Wai bai da wayo ne shi yasa shi ma bai kai wannan matsayin ba.
Allah shi.
Ko baka fahimta ba? Kaga a nan an bar Allah. Masu mulkin nan, na gaya maka, ya kamata su ji tsoron Allah. Duk wannan abubuwan da suke kai, wallahi wallahi ina gaya maka, ko ka san ranar kiyama sai sun zo sun ba da account. In shekara 4 kai na kana mulki.
Su ma sun sani.
In shekara, to sun sani a baki. In shekara 4 kai, in shekara 8 ka ba da account. Ka san dabbobin da ke dajin Nigeria suna da haƙƙi akan gwamnatin Nigeria?
Na'am.
Balle dabbobin gida, balle talakan da ke cikin ƙasa.
Allah shi kyauta.
Ka san da haka?
Allah shi kyauta.
To saboda haka mulki is not easy, ba abu ne mai sauƙi ba, saboda nauyin da ke ciki. Idan mutum ya gane Allah zai je tambaye shi. Kuma ka san matsalan duk nan kasan, ban ce maka wai ba abin nan ba, duk da tsaron Abacha, lokacin da mala'ika ya zo zai ɗauki Abacha, Almustapha yana ina ne?
Ina ya sani.
Kaga bai sani ba. To wallahi wallahi haka ne fit. Shikenan kawai sai ka ga mutum ko a ce da an wuce da shi National abin National Hospital na Abuja, sai a karɓi rai.
Ko kuma waje.
Sai a karɓi, sai a ce a me yasa, a ina aka kai shi ne? Ai National Hospital. No wonder shi yasa ya mutu. Ba ku kai shi kasan Germany ba ko Saudi Arabia ko kuma America ko wani kasa da suka ci gaba? To ko can aka kai shi zai mutu, sai kuma ka ce no wonder din.
Masu kallon mu, ina fata mun fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da wannan batutuka da muka zanta da Bala akan abin da ya shafi siyasar duniya, inda kuka ji yadda al'amuran a duniya yake da shugabannin duniya suke ainihin juya wayansu ƙasashe da suka fi ƙarfin su sai yadda ainihin suka ce za su yi. To insha Allah rabbi, saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin Maryam Umar, ni Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salanga TV, ana subscribe na channel ɗinmu, ana sharing. Mun gode ƙwarai da gaske.